Ar cau sa'a ne, wannan tambarin na Sarkin Zazzau ne, Ahmad Bamalli ɗan albarkan nan. Mai ƙarfin arziki, ubana babana, turken ƙasa maɗaura giwa, ƙashin gagara kura wanda kura ke tsoro. Ai kowa ya ja da kai wahala zai yi, duk mai bin uwa uba bai taɓewa, to har a naɗe ƙasa ba ka ban mulki ba. Ahmad Bamalli bai ci amana ba, to ko wani nashi ma ba zai ci amana ba, shi ya iya arzikinsa ba a rena mai. Ai kowa ya ce da kai ba za ka yi ba, kar kai mai faɗa, ka koma ka tsugunna, shi ka ga me zai yi. Don mugun nufi da fata baya kisan barewa sai sanda.
Inda ka riga banu, Allah shi ma zamani, ka shekare 180.
Yan uwa suna kallon ka, ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau, ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau.
Yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau.
A yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau.
A yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau. Ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau.
Jikan Musa irin Dadda'u.
Ka buge maƙiya sun kwanta.
Jikan Musa irin Dadda'u.
Ka buge maƙiya sun kwanta.
Jikan Sidi irin Dadda'u.
Ka buge maƙiya sun kwanta.
Jikan Garba irin Dadda'u.
Ka buge maƙiya sun kwanta.
Jikan Ali irin Dadda'u sarki.
Ka buge maƙiya sun kwanta. Ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau.
Allah shi ma zamani, ka shekare 180.
Yan uwa suna kallon ka, ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau, ina aina ga ranar yaƙi. Aminu Sarkin Zazzau.
Yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau.
A yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau.
A yanzu maƙiya ya ɓaci.
Aminu kai a Zazzau.
First, I'm Chief Felix Akiga. I'm representing His Royal Majesty the Tor Tiv, CFR.
Because of the special relationship the Tiv and the Zazzau family have, it's important that we are here. And we've been here for 3 days now. We've been watching the activities that are happening, and we are impressed, not just for the cultural display, but because of the unity and the peace that is reigning now within the kingdom. You can see now that all the time we have been here, there has not been any kind of disruption in terms of activities. So we are praying for that peace to sustain, and Nigeria will be great again.
Thank you, sir.
You're welcome.
As we are witnessing the colorful Hawan Daba in Zazzau Emirate.
So Alhamdulillah, we give gratitude to God Almighty Allah for sparing our lives so that we can witness today. Today is a day that is being celebrated in Zazzau Emirate as Hawan Daushe, where the people of Zazzau comes to pay homage to the Emir after him paying homage to his subjects inside the town. And this is an event that a lot of people that comes from far and near. And we pray that may Allah accept all our ibadah in Ramadan and also continue to give us to live to get us united and live in peace.
So looking at of unity, can we say this gathering serve as a unifying factor?
In this gathering, nobody is talking about religion, religious differences, or ethnic differences, or political differences. And if we continue in this manner, then it will create an avenue for us to understand each other and then for us to live in peace.
Ranka daɗe, me za ka ce game da wannan taro duba da neman
Allah godiya, wannan al'ada ce wanda take da kyau a masarautar Zazzau, wanda kowane shekara bayan azumi akan zo a gaida sarki, shi kuma sarki yakan shiga gari ya gaida sauran jama'a, kuma akan taru nan domin a yi zumunci. Kuma a ƙarƙashin wannan zumuncin ba wanda ke maganan bambance-bambance, kowa ana kallon an zo ne a yi nishaɗi, a sada zumunci, kuma a yi ma juna barka da azumi da kuma fata da addu'a Allah ya anshi ibadunmu baki ɗaya. Na gode.
Ya kika ga wannan hawa duba da neman haɗin kai da ake a ƙasa, ga al'ummar lardin Zazzau sun fito ga baki ɗayansu?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Ina mana barka da sallah. An yi hawan sallah lafiya, an yi hawan bariki lafiya, yanzu kuma ga shi yau muna hawan Daushe lafiya. Wannan duka al'amari daga Allah ne. Allah ya yarda kuma mun gode ma Allah. An yi azumi lafiya, an ƙare lafiya, an yi duk shagulgulan sallah, yau ne ƙarshe. Dukkan godiya tabbata ga Allah mai rahama mai jin ƙan bayin shi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Muna gode ma Allah, muna gode ma 'yan jarida da kuke yayata al'amura a duniya. Ba don ku ba abin da za a sani, za a zauna kamar zamanin da ne. Kuma ina mai martaba a Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmadu Bamalli, ina taya shi murna na wannan nasara da aka samu. An kama azumi lafiya, an yi lafiya, an gama lafiya. Shagulgulan sallan ma gashi nan an yi lafiya, insha Allah an gama lafiya. Ina mishi murna, ina mishi fatan alheri, ina mishi fatan gamawa da duniya lafiya, ina mishi fatan Allah ya ƙara mishi nisan kwana, ya tsare shi daga dukkan wani abin ƙi. Shi ma mai state ɗinmu na Kaduna, Uba Sani, Architect Uba Sani ko Injiniya Uba Sani, ina mishi barka da wannan sallah. Ubangiji Allah ya maimaita mana, ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa da rai da lafiya. Allah kuma ya ƙara mana kariya daga dukkan wani abin ƙi.
Italy and from all over the world coming to witness this very important historic event that has been sustained over 19 emirs. And the 19 emir, you know, is even putting a mode of, you know, modernization. Of course, culture is culture, it cannot be infiltrated, but it can be modernized. And that is why you can see the space is enough, attracting more visitors. You can see even from this year's celebration, we have partners, private sector coming to play very critical role. And then, of course, my ministry that has also been saddled with that responsibility of cultural heritage of Kaduna State. We are also working very closely to organize the first, after about 16 years, Cultural festival in Kaduna State, where, you know, majorly the cultural heritage of the Zazzau Emirate, of course, will be showcased, and of course it will lead in whatever cultural presentation that will happen in the months ahead.
To ranka ya daɗe, sir, me za ka ce game da wannan daɗaɗɗiyar al'ada ta ƙasar Zazzau, duba da neman haɗin kai da ake so a yi a ƙasa, musamman a jihar Kaduna?
To alhamdulillahi, wannan babban alama ne na irin namijin ƙoƙarin da mai martaba yake yi na tabbatar da ɗabbaka al'ada da ya shekara ɗaruruwa, sarakuna daban-daban, shi a matsayin shi na sarki mai martaba na 19 ya ƙara inganta ƙawata abin, inda aka samu wurare gashi nan abin ban sha'awa, inda mutane za su iya zama su kallo, ake sabanta masallaci. Yanzu haka ma da muke wannan hidima ana kan aiki, aiki bai tsaya ba na aikin masallaci. Kuma irin inganta ita fada da wajejen aje kayan tarihi abu ne na farin ciki, abu ne na murna. Kuma ma'aikata da nake shugabanta, ma'aikatar yaɗa labarai da wato kula da al'amuran al'adu, muna nan muna shirya shiri na taron al'adu na jihar Kaduna, wanda an ɗau shekaru sama da 10 ba a yi wannan taro ba. Kuma in Allah ya yarda, da haɗin gwiwa da wannan masarauta, za a yi wannan taro. Wani abun ban sha'awa shine a wannan karan an samu baƙi daga ƙasashen duniya daban-daban, daga ƙasar Germany da Italiya da ƙasashen Turai, wanda suka zo domin halartar wannan taro. A gefe na ma akwai wani sarki da ya zo daga yankin kudancin Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin riba na wannan gwamnati na mai girma gwamna Malam Uba Sani, inda ya samar da batun tsaro da kyakkyawan zaman lafiya. Wanda idan babu wannan kyakkyawan zaman lafiya, sanin kowa ne cewa wannan taro ba zai ma yiwu ba, tunda akwai shekarar da aka yi ma ba a iya yin wannan taro ba saboda rashin tsaro. To alhamdulillahi, gashi yau taro ya yi taro, ga baƙi nan daga dukkan faɗin duniya da jihohin kudancin Najeriya, ga kuma ma masu haɗin gwiwa da suka zo, masu kamfanoni da sauransu. Wannan abin sha'awa ne, kuma muna alfahari da mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ci gaba da mai jagora. Yauwa. Shi wannan kuji.
Ahmed, I'm the Commissioner of Finance, Kaduna State. I feel, as a representative of the governor, I will say I'm really very happy to see what I've seen today. It's showing our rich cultural heritage. We can see people from all walks of life coming here, both within this country and outside. And I think it is something that we'll be proud of, for people to have seen the rich culture that we have in Zaria. And this is a significant indication that the people of Zaria are happy and happy with even the administration of Governor Uba Sani. It shows there is peace, because if there is no peace, people will not come out in this number and do this kind of activity. So I will say I'm really very, very happy to have seen this. It is an indication of peace and harmony that is living within the state.
Me za ka ce game da wannan daɗaɗɗiyar?
Gaskiya akan na zo wakiltan gwamnan jihar Kaduna ne, Gwamna Malam Uba Sani. Na yi farin ciki ainun da ganin abin da na gani yanzu, saboda yana nuna al'adunmu na gargajiya na arewa kuma na Zaria in particular. Kuma irin wannan abu ya faru ne saboda zaman lafiya da muke yi, don idan da ba zaman lafiya ba za a zo a yi wannan taro ba. Kuma duk wanda ya zo wannan wuri daga cikin Najeriya da wajen Najeriya zai ga lalle wannan al'ada tamu ko al'adun da muke nunawa al'adu ne na ƙwarai, kuma yana nuna mutane ne mu wanda muke zama cikin farin ciki, muna kuma zama tare da juna ba tare da wani matsala ba.
Sauki yan jarida waɗanda suke gefen nan. Haka ma waɗanda suke wancan tudu ya kamata su ɗaga a wurin nan ba duk da yake ya kamata su bar wurin. A koma sama, yan jarida da suke ƙasa. Ga yan motoci nan, sannan ga yara matasa. Kada sa wani da gidan ga yara nan matasa 'yan bindiga suna rawa, suna shaye-shaye. 1966 zuwa 1970 ba a sake samun bindiga ba ko wani ba. Sai yanzu wannan bindiga an fito. To kuma yara matasa.
Yara matasa, samarin sarki 'yan ƙasa, 'yan bindiga, waɗanda suke mace wannan ta ɗaga haka. Komanda, ka gayyace su mana.
Duk da haka suka shiga soja. Kun ji samarin sarki a ƙasa. Kai ma na wakilin zai ba miki. Gyara kintsi ba wasa. Sarki bindiga, kusan kamar yadda sarki faɗa. Gyara kintsi ba wasa. Gyara ne don makangara. Gyara ne don makangara. Duk wani kangararre sarki maganinsa ne. Shi ta duniya ba ta yi sai da sarauta a cikin rubutun. Kwamishina, kwamishina, barka da warhaka. Na ganka. Mu koma. Gyara kintsi ba wasa. To, ƙungiya na biyu da kuke gani, 'yan baka da za su sai dai ka ji na suna wuya. Irin idan aka yi mutum ya ɓace. Sojojin da kuke da su suna da yawan ɓata. Suna zuwa a daji sai su bulbule su daga dutse a zauna kan a yi ta kai wuta ba a san da ba. Daga baya su za su bi sai a ce duk da to duk yayan su ne. Nan za ku, nan za ku, sarki gaba, nan za ku, yadda mai martaba
Kwamishina, saurari ka, ka gaya ma gwamna, ka dai ɗan fada ne kai, cikin fada kake, ka san fada da sauransu. Dallatu, kana kare fuskan mene? Me zai same ka? Ka bari bindiga ta ratsa ka kawai. Kana kare fuskan mene? Kana zaton mene aka ce wai a haɗa su da soja su fita? Lafiya mai ado da ƙuran doki. Wannan gayyan duk Sarkin Zazzau ya tara su. Duk ƙarƙashin Sarkin Zazzau suke. Duk ƙarƙashin Sarkin Zazzau suke. Yau umarni zai ce kaza, minti 1 an gama. Duk a ƙarƙashin sarki suke, su masu biyayya ne kawai. To kare ma ya ƙi yankuwa bare mu je. Sarkin Kalma, ka tura mutanenka. Ka tura mutanenka, mu je. Gyara kintsi. Kare ya ƙi yankuwa bare mutum. Albarkan sarki ne, Mai Martaba Sarki, barka da warhaka. Na sama. Alhamdulillahi, ana tafi cikin
Idan sarki zai tafi da iyalan shi yaƙi, akan ɗora su a kan raƙumi ne, a kan raƙumi ake ɗora su. Idan iyalan sarki za su bi sarki yaƙi, ba su ne. Wasu da taguwa, in sarki ya ga dama ya hau, in ya ga dama a ɗora da a baya a lokacin yaƙi. Wannan ana aje kayan yaƙi ne a ciki da abinci a ƙarƙashin kulawa na Wambai. In an rasa mashi ko takobi, za a zo a buɗe cikin siddin a buwayi wasu a fita cikin yaƙi tare da 'yan gwarzo. Ga su nan guda 12 a jere, suna da kaya 'yan Borno wanda Mai Martaba Sarki ya sa aka yi na azurfa, kuma an naɗe su da alkyabba. Al'adarsu ne na Mallawa su riƙa naɗe dawaki da alkyabba. 18, abin ma ya wuce nan. Sarkin Noma. To ga yi nan, ina jin ka dai tuna a kiyayi sarki, a kiyayi dodo, a kiyayi sarki, a kiyayi dodo. Yayin ana kiyayi sarki, a kiyayi dodo. To a wannan halin da yake ciki, a kan siddin shi akwai dala'il, akwai Ƙur'ani, saboda haka shi yasa dawakan ke tafiya a hankali. Ku shiga can, ku shiga can. Lafiya jikan Malam Musa. Ya sa ana juya lema, ya sa rawani algashi, sannan ga wasu kayan siɗi ɗan Libya, ga manyan bayan sarki, kowanne cikin tsari. Ga jikan Mai Martaba Sarki wanda ya ci sunan Nuhu Bamalli. Shi yaron ya ci sunan Nuhu Bamalli. Jika ne na Mai Martaba Sarki. A gaban shi ga tutar Shehu Usmanu. Sannan ga wata riga da ya zuba wanda an mata aiki ɗanwa-ɗanwa. Sarki ya hau Ya zauna a kan jalala mai tudun kurege. Sannan ga wannan hikima da yake yi, ga kuntun Masar ya buga, ga sandan girma, ga sandan Malam Musa, ga takobi ta Mu'azu bin Jabal, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan. Wannan sandan girma da ya riƙo ta, na Malam Aliyu da Husaini ne, wanda sarkin Ingila Edward ya ba shi, ita da ke hannunsa, ita da ke hannunsa. Mai martaba sarki na riƙe da sandan girma wanda Edward sarkin Ingila a 1903 ya aiko Charles Smith ya kawo ma Malam Musa. Wannan takobi, ku lura da kyau, ita ne irin mutanen Yemen suke sawa. Wannan takobi da kuke gani, wannan tutar Shehu Usmanu ne, wannan sandan girman. Ga yaro jikansa mai suna Nuhu Bamalli, Nuhu Bamalli. Saboda haka manyan yaran sarki da 'yan sanda da security da masu hotuna kusa, kowa ya ba da wuri, kowa ya ba da wuri a nan. Baya security, aiki ku, aiki ku, ƙoƙari, kowa ya ba da wuri. Ku yaran sarki ne na amfani, duk wanda ke zuwa ba da wuri. Gyara kin kuwa, kada ka shiga mamaki. Gyara kin kuwa, zama daidai a bayan baba. Wannan takobi da ka sa, irin ta ne da Allah ya ba Mu'azu bin Jabal ya tura shi Yemen. Wannan saƙi da ka sa, wannan kaya tun daga Libya aka zo da shi. Wannan sandan girma ga ta nan, ga kuma tutar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo wanda ya ba Malam Musa shi matsayin gwal. Ya ce ta akwai Fulani 'yan uwanka su taya ka. Za a yi da gidan kaka ko ɗaya nan, daga zuwan shi cikin gidan mutum. Sai cikin gidan mutum. A nan ya zauna, a nan ya ba Abdulkarim mata, a nan ya ba Abubakar.
Ya zo da kariya, gumbawa a bodan shako.
Ya saka shi ke nuna sun kaka.
Giwa mai yawan saraki.
Sannan mai zaɓen sarki shi ke kan gaɓar wucewa.
Officer! Officer! Hey, ba shi wuri mana, yana aiki.
Sai tawaga da ke kan gaba ta Sarkin Kudun Zazzau, Barista Sambo Shehu Idris, hakimin Zaria da kewaye. Kuma tawagar nashi gaba-gaba. Akwai Wakilin Kafin, Sarkin Fawa, Sarkin Mabuga da Sarkin Magori suna cikin.
Gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero, yana wannan wuri. Akwai babban doji Justice Sani Faɗan, yana wakiltar Chief Judge na jihar Kaduna. To, bismillah.
Sai wakilin jagaban matan Zazzau, Professor Hajiya Maryam Abdullahi Aliyu, su ne suke kan gaɓar wucewa. Sai tawaga ta, to, tawaga mai bi mashi, dama an ce ba a magaji da yaro. Wannan tawaga magajin gari ne, ba a kan magajin gari sun duro ba. Saboda haka Mu'azu Nuhu Bamalli tsohon darakta ne a Central Bank, ya yi ritaya bai daɗe ba. Nan gogaggen ma'aikaci ne. Kaga su ba su zauna kawai ba. Sarkin ya zo mutuwa yanzu ɗan uwan shi na Central Bank, sannan akwai wani a bayan shi wanda yake software engineer ne, kuma gogagge a kansa da tsimo da tanadi da kuɗi, wanda ya yana aiki ne a Central Bank na Najeriya. To a daman sarki akwai ɗan wurin wani wanda ya ci sunan baban shi. To daidai sarki mun gane wanda bai da runduna. Lado mai runduna a gefen sarki.
Ga dai mai martaba a gefen sarki, ɗa ne kuma wurin Wali, Wali kuma ɗa ne wurin mai martaba, kuma jikan mai martaba Sarkin Zazzau Shehu. Wanda muna fata Allah ya gafarta. Sannan mai martaba sarki, ga Wali nan ya wuce, ga ɗan Wali nan a gefen sarki. Ran sarki ya daɗe. Wannan yanayi ne, ran sarki ya daɗe, yadda ka saka goshin nan, ka sa wannan tsawo-tsawo, ka sa ɗan duniyar nan, a zuwa ne, Abubakar ne, Abubakar ne, sannan Aminu ne, Tajo ne, da duka su a nan, ga Abubakar Sarkin Kano, ana ga shi a fili, ga shi a fili, ga shi ya sa sanda ce da kurege, saboda haka ka shirya mu je Kano ka gyara zamanin nan.
To, mun gode, wakilin tarihi. Your Highness, we are happy to inform you, His Royal Highness Eze Benjamin, Ogowa of Bacama, the Ondo the Guru 3 of Oyo Kingdom, is here around today.
To, tawaga da ke kan gaɓar wucewa ita ce ta wakilin Iyan Zazzau, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, kakakin majalisa. Tawaga da ke kan gaɓar wucewa ta wakilin Iyan Zazzau, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, kakakin majalisa.
Kakakin Majalisar Najeriya. Kakakin Majalisar Najeriya.
To, wakilin watsa labarai, mun gode. Kakakin Majalisar Najeriya. Tawagar nashi gaba-gaba ne. Wakilin Iyan Zazzau.
Wakilin
Hakimin gundumar Tudun Wada Kaduna. Sai Bardan Zazzau, Farfesa Shehu Mailafia Bamalli, shi ke kan gaɓar wucewa.
Ai shi ne.
Bardan ne. Ai tawagar shi. Shi ne Bardan.
Wanda bai da ya wuce nan tuni a gundumar na Yariman Zazzau ne, hakimin Ikara. Wanda bai da kuma
Sai Sarkin Dawakin Zazzau Alhaji Usman Maude shi ke kan gaɓar wucewa. Sarkin Dawakin Zazzau.
Sai wanda suke da wata haka zuwa da wata wata cewa suna cewa wai sunan dokin Magaji Gari gida lafiya, sunan dokin Magaji Gari gida lafiya. Ashe ga Magajin Gari can a gefen shi, ga Nuhu Bamalli can a gefe.
Sai tawaga ta gaba ta Sarkin Malaman Zazzau Alhaji Sunusi Umar Abdullahi shi ke kan gaɓar wucewa. Sarkin Malaman Zazzau Alhaji Sunusi Umar Abdullahi.
Ga wakin da wani wani daidai a bayan babba.
Suna cikin tawagar Sarkin Kudun Zazzau, Barista Zango Shehu Idris, hakimin gundumar Zaria Kewaye.
Sarki ya gudu da babban girma da muhammad suna buɗe da zama yana runguma kuma haka ne. Wannan suna ba kuke da shi a kan a so su a 20.
Sai tawagan Durbin Zazzau, Alhaji Muhammad Aminu Aliyu Bamalli shi ke kan gaban wucewa. Durbin Zazzau.
Da sauran ƙasashe duk sun iso wannan gari.
Jarman Zazzau, Alhaji Muktari Idris. Madakin Tsaftan Zazzau shi ke kan gaban wucewa. Madakin Tsaftan Zazzau, Alhaji Ma'azu Abdul shi ke kan gaban wucewa. Madakin Tsaftan Zazzau, Alhaji Ma'azu Abdul shi ke kan gaban wucewa. Alhaji Muktar Ibrahim Shehu, SA Council Affairs.
Ba SA ba ne, Special Assistant. Special to the Governor, yes. Special Assistant, ko?
Aka barewa ta yi gudu waɗanda yi zane ga irin girma Adamu da ganin kanka kowane da
Zazzau, Alhaji Muktar Shehu Ibrahim.
Yaro tashi ma ya kauce ga giwa karkano da wani yaro ga fili na su ta
Sai
magaji dai.
Marafan Yamman Zazzau,
Harka al'umma.
Alhaji Bello Ubaidu, Adamu Ubaidu shi ke kan gaban wuce.
Kuma karkashi na ikon
Sana sarki na haka. Marafan Yamma, hawa ya yi kyau. Da Banufa da dodanni, wakilin sarki a kudu da arewa. Rigima uwa ce uba ce. Allah ya tabbatar da abu. Wani yadda ya lokaci a ɗago. Marafan Yamman Zazzau. Dr. Architect Muhammad Namadi Sambo shi ke kan gaban wuce. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Wannan fashi ta Jarman Zazzau, Alhaji Muktar Shehu Ibrahim ke kan gaban wucewa.
Don Allah, makaman nan mutane na su suke gefen su koma gefe kawai. Don Allah su koma gefe. Don Zazzau, Senior Special Assistant to the Governor ko? Allah shi taimaki mu sanar da wakilin Shehu, mai girma gwamna, kwamishinan kuɗi wanda yake tafe da rakiyar kwamishinoni guda biyu na information da kuma na'ura.
A ɗago ƙafa, a ɗago ƙafa, in dai ba kuna son sannan a rubuta mai girma Wamban Doko shi ne ke tafe yanzu a wannan tawaga. A ɗago ƙafa, Alhaji Sani Dan, Alhaji Ibrahim Sani Zubairu, wanda Justice ke wakiltarsa, yana a ɗago ƙafa, yamma na yi. Sarki bai son a riƙa sallar magariba a kan doki, kowa ya samu ya sallar magariba a wurin shi. Sai Magajin Doko wanda yake tsohon ambassador ne a Austria a lokacin nan, kuma shi ne Magajin Doko na Zazzau, ɗan gidan Rufa'i ɗan sarki daga gidan Bare-bari. Wanda sarki daga littafinsa ya mai da shi Wamban Doko. Sai tawaga wanda take da sabo da ta iso ba tukuna, ina jira. Amma dole ya faɗi wanda duk arewa ba mai gida irin naka, ba mai gine-gine irin naka, ba wanda ake kiyaye irin naka.
Shi ne kawai, amma
Sai tawagar da ke kan gaba ta Ƙarfen Dawakin Zazzau, Alhaji Sufiyanu Umar Usman, hakimin gundumar Ɗandoduwa. Tawagar nashi gaba-gaba ne. Ƙarfen Dawakin Zazzau, Alhaji Sufiyanu Umar Usman, hakimin gundumar Ɗandoduwa. Sai Ɗan Babbayen Zazzau, Alhaji Jibrin Muhammad Magaji, hakimin gundumar Kawo, shi ke kan gaban wucewa. Ɗan Babbayen Zazzau.
Lafiyar ka toran ka sai ka haika sannu sannu.
Sai tawaga da ke kan gaba ita ce ta Ɗan Barhin Zazzau, Alhaji Ahmad Bashir Aminu, hakimin gundumar Sabon Gari. Hakimin gundumar Sabon Gari.
Da za a je mandare giwa wa yake tafiya wa yake.
Sai tawaga da ke kan gaba ta Kacallan Zazzau, Kacallan Zazzau, Kacallan Zazzau Alhaji Lawan Sambo shi ke kan gaban wucewa.
Ne Mamman ya ce na so ni ko ga irin.
Sai wakilin sarkin yara Alhaji Kabir Magaji, hakimin gundumar Ancau Kudan.
Mai wuta a hannu da Dalili.
Sai wakilin Ƙauran Zazzau, Alhaji Jafar Aliyu Faki, hakimin gundumar Faki, shi ke kan gaɓar wucewa.
Surkulle masu shafe yan shafi masu bani kai dan tsafi ya so soke da Su yi ɗobi duniya rage takayya kololo taimako fa sai dai lillahi ba ne tambura da giwa ya bai sarki.
Ciroma. Makaman dawaki shi ke kan.
Al'umma mai masoya nan masu
Makaman Zazzau shi ke kan gaɓar. Makaman Dawakin Zazzau shi ne ke gaɓar wucewa.
Giwa na yaban sarki mai Zazzau Amadu Bamalli ɗan gero ɗan ado magaji
Gaskiya, guys, wannan tawagan Kwarbaza ne ya zo bayan nan zai wuce. Kwarbaza Zazzau. To, idan ba a matsa don abin nan ba, za a ce mun wuce buga shi ya tashi, to ba a tsaida sarki. Ruwa ba ya tsayawa don sarki, sarki ba ya tsayawa don ruwa. Ba ina gaba da sabo, ba kai an da kake magana ba wani. Wato ya wuce ba haka nan, wannan Kwarbaza Zazzau ne yake tafe da tawagar shi. Wata ba duk da ne ta fara wucewa, to yanzu ga shi ya kai, shi ne Kwarbaza Zazzau, Alhaji Isa Awal. To, wani ne, gyara gari, gyara ƙasarka. Lallai kuna ba da sabon rana sarki ya shiga. Saboda haka ga sarkin Ƙofar Zazzau nan da jama'ar shi zai wuce. Lallai ya yi ƙoƙari. Nasiru Sambo mai sa'a. Zauna daidai zaki, kada ka shiga da zaki. Ba ka waje ba ka lafiya mai ado da doron doki. Zauna daidai a bayan gado. Lafiya shiga da waje. Kar ka tashi, zauna gidanka ne. Su ke da wahala kake da warewa. Ko da so ba ka yi ba.
Ta haske.
Mai kana yi ya san ko.
Yawwa, mun karɓi gaisuwa.
Makaman Dawakin Zazzau shi ne ke wucewa yanzu.
Idan ku ba ku matso ba, sarki zai tashi wallahi. In ba ku zo da sauri ba, sarki zai tashi. In ba ku matso ba, sarki zai tashi. Wallahi sarki zai tashi. Shiga lafiya zaki. Yana riƙe da sandan girma wanda Sarki Ibrahim ya aiko da shi. Shiga lafiya tsohon giwa, shiga lafiya huɗu.
Malamin nan Alhaji Sadiq Mai Yadi, Sabon Gari Zaria. Tun daga Kaduna muka halarta wannan wajajen gaskiya saboda mu zo mu faranta mu ga Sarkin Zazzau, hankalinmu ya kwanta cikin nishaɗi. Insha Allah hawa lafiya lau, kowace shekara tana ƙara kyau ne, tana ƙara nishaɗantar da mutane. Insha Allah.
Sha'ibu Yakubu daga ƙaramar hukumar Zaria, Local Government ɗin Giwa. Mu iyalan Kabiru Ciyaman Tajo ya turo mu hawan daushe, mun zo wasa lafiya.
Shafi'u Abdullahi Malka, ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa cikin jihar Katsina. Alhamdulillah. Guri alhamdulillah, guri ya kai ya kuma ƙawata, duk shekara dama ina zuwa. To guri alhamdulillah, in mun haɗa shi da wasu guraren za mu ga cewa wannan shi ma yana ɗaya daga cikin guraren da za a zo daga wani wuri ma don a kalla. Abu ne wanda yake na tarihi shekara da shekaru. To alhamdulillah, akwai ƙawatawa ƙwarai da gaske.
Ni ne muƙaddashin sarkin bakan Basawa. Muna fatan Allah ya sa wannan kowa ya zo wannan waje, Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya. Mu kuma da muka zo, Allah ya sa mu koma gidanmu lafiya. Mai martaba, Allah ya bashi lafiya, ya bashi ƙarfin zuciyan taimakon mutane. Muƙaddashin Basawa yana ma sarkin baka Ibrahim, Allah ya bashi lafiya, ya bashi sauƙi, ya bashi ikon kuma zuwa wannan masarauta da yake zuwa.
Sunana Abdul Jalal.
Abdul daga ina ka zo a
Ranar Dan Magaji, Angon Dankali. Angon Dankali, Dan Magaji. Gaskiya alhamdulillah, Allah shi maimaita mana, hawa yayi kyau sosai sosai, Allah shi maimaita mana, Allah ya nuna mana shekara mai zuwa.
Ar Causa Ali, wannan tambarin na Sarkin Zazzau ne, Ahmad Bamalli ɗan albarkan nan. Mai ƙarfin arziki, ubana babana, turken ƙasa maɗaura giwa, ƙashin gagara kura wanda kura ke tsoro. Ai kowa ya ja da kai wahala zai yi, duk mai bin uwa uba bai taɓewa, to har a naɗe ƙasa ba ka ban mulki ba. Ahmad Bamalli bai ci amana ba, to ko wani nashi ma ba zai ci amana ba, shi ya iya arzikinsa ba a rena mai. Ai kowa ya ce da kai ba za ka yi ba, kar kai mai faɗa ka koma ka tsugunna, shi ka ga me zai yi, don mugun nufi da fata baya kisan barewa sai.